Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 15.
Ƙasa kawai ya sake yi da kanshi, saboda hawayen da ya ji suna yi masa barazana. Da gaske ne Asabe haihuwar shi kawai ta yi, amma zai ce a hannun Abida ya tashi. Komai nashi ita ce. Kafin Asabe ta numfasa da faɗanta ta ji damuwarsa, Abida ta ji. Yana ƙauna Asabe, ƙaunar da bai taɓa tsaya ya auna girmanta ba, sai da ya ga gawarta a gaban shi. Lokacin ya dinga tunanin lokutan da gudun faɗanta ya sa ya mata nisa, ya sa ya dinga hasaso duk wata dama, ƙarama da babba da ya samu don su zauna su hira, amma ya watsar, saboda yana ganin yana da lokacin da zai iya yin hakan a gaba. Saboda shi ɗin ɗan adam ne da lissafin mutuwar makusanci yake ɓacewa. Da ya sani ko ya yi ta ba adadi. Idan ya farka cikin dare ya alwala da nufin yin nafila kamar yadda ya saba, da kira yake iya haɗa raka'a biyu, saboda a sujjadar farko kuka yake ƙwace masa. Kukan maraicin da ya zagaye shi. Kukan duk wani abu da zai zama a rayuwa, iyayen shi duka su biyun ba sa nan balle su gani. Gareji nake son wucewa. Kallon shi take. Ba za ka bari ka ci abincin rana ba? Wake da shinkafa nake yi fa. Dan so sa kai ya cikin tunani. Anya kuwa amma. Ya jingina da bango suna ɗan taɓa hira kafin ya ce zai leƙa waje ya dawo. Daɗewa da ya a wajen ne ya sa Abida tunanin ko ya wuce, dan lokacin da ya shigo gidan biyu ta yi. Tun daga sallama shi da kuma yanayin sanyin jikin shi ya sa ta gane ba lafiya ba. Alhaji Nura ne ya rasu. Ina fita ana faɗa min. Sai na je muka zauna aka kawo gawa daga asibiti. Yanzu ma daga wajen jana'izar muke. Salati Abida ta saka, idanuwanta na cika da ƙwalla. Babu abin da ya fara zuwa mata a rai sai kirkin Alhaji Nura da ƙarancin shi da zaka jima baka samu a tare da mutanen yanzu ba. Musamman idan aka ce wanda ya haɗa wannan zumuncin baya raye. Dama ana cikin hidimar bikin Sa'adatin ta je duba shi, yana ta fama da hawan jini. Ta kuma ji yana asibiti. Da akwai yaran shi da suke aji ɗaya da Jidda a makarantar Islamiyya. Kawai dai abubuwan da suke kanta ne da yawa shi yasa ta manta. Gashi yanzu jikinta duk ya mutu. Ko abincin da ta zuba Abdallah ma kaɗan ya ci, ya ce mata ya fasa zuwa garejin. Zai je su zauna a karɓi gaisuwa da su. Da Furera ta dawo kuma bayan Isha suka shiga gidan tare, suka yi wa matan gidan gaisuwa. Yanayin tashin hankalin da suke ciki duk sai ya fama su Abida nasu rashin. Haka suka haɗu suka sha kuka kafin suka koma gida. Ko kaɗan daga Abida har Abdallah, babu wanda ya ka tunanin rasuwar Alhaji Nura za ta taɓa su fiye da jimamin da suka taya iyalin shi. Balle kuma Furera da ba zaman gidan ta cika yi ba. Tana can wajen cinikin gwanjanta. Kwanaki 40 bayan rasuwar Alhaji Nura, babban ɗan shi ya doka musu sallama. Abdallah ma baya nan, sai Abida ce ta fita. Da rawar ƙafa ta dawo, wata irin zufa na biyo ƙofofin jikinta. Dama maganar rabon gado ce ta taso, don a sauwaƙe wa shi marigayi nauyi. Dan kafin ma ya ƙarasa ta ji wani abu ya daki ƙirjinta. Ta san ƙarshen zancen ba zai wuce su tashi ba. Ai kuwa notis ɗin suka ba su na wata 3. Da ta kwanta sai ta ji ciwon kai ya ƙwanƙwasa mata ƙofa saboda tunanin da ya haɗe mata waje ɗaya. Ta ina za su fara? Yadda gidaje suke wahalar samu ga talakan da kuɗin hannun shi ba masu yawa ba ne. Idan kuma sun samu sana'a tafa. Tun daga yadda ta amsa Abdallah sallama ya san babu lafiya. Kuma irin tashin hankalin da take ji, shi ne take gani a kan fuskar shi. Cike da ƙarfin hali ya ce ba komai, Allah zai kawo mana mafita. Gobe idan Allah ya kai mu zan fara sa cigiya don a duba mana ko za a samu a nan kusa. Ta jinjina kai. Zan yi wa Furera magana, ko za mu sake kama tare in tana so, ko kuma in za ta kama daban ne dai ta san halin da ake ciki. Miƙewa Abdallah ya soyi, sai ƙafafuwan shi suka ƙi bashi haɗin kai bayan maganar Abida. Bai san yaushe zuciyar shi ta fara kallon Fa'iza a matsayin wani ɓangare na rayuwar shi ba. Har ya manta ko a wani lokaci za su iya barin su kamar yadda suka same su. Wani abu ne yake neman danne damuwar da yake ciki. Wani abu mai kama da tsoron Fa'iza ta yi masa nisa. Fa'iza ta ɗauka hawayenta sun gama ƙarewa. Ta ɗauka a kowace rana da akwai adadin hawayen da ake ɗibarwa kowa. Kukan da ta yi a ranar kuma, daga wayewar gari zuwa daren, ya kamata a ce hawayenta sun gama ƙarewa. Yanzu kuma da ya kira sunanta, cikin siganin da shi kaɗai yake yi. Ya kira ta yana saka duk wasu sirrika da bai san yadda zai furta mata su ba. Sai ya saka ta tunanin ko dai wannan adadin hawayen na kowace rana idan baka zubar da su ba, wani waje suke samu su zauna, Sai a ranaku irin na yau ɗin su tabbatar da hawayen zubarwa bai yanke maka ba. Ko auren ‘yar uwarki da na samu isasshen lokaci na shirya masa, zuciyata bata nutsu da shi kamar naki ba, Fa'iza. Ina da tabbacin kina hannu na gari. Wasu a cikin maganganun Furera suka dawo mata. Da Abdallah ya saka hannun shi ya riƙo nata, bugun zuciyarta ya ƙaru, sai kuma take jin da gaske akwai mutuwa da take zame maka alkhairi. Ba dai ta taɓa zaton irin wannan mutuwa za ta gifta a ƙaddararta ba. Mutuwa Alhaji Nura. Ba sanin shi ta yi ba, duk yadda Sa'adu ta dinga kwatanta mata shi, duk kuma yadda ta lalaba a cikin kanta ta kasa samo fuska Alhaji Nura. Za ki gan shi dattijo sosai, da farin gemu? Muna fa wuce shi wani lokacin idan za mu Islamiyya. Wanda in dai muka gaishe shi, za ki ji ya amsa yana ɗora da Allah ya albarka ya ƙara hasken ilimi? Ta tuna addu'ar, fuskar shi dai ta kasa tunawa. Dan kallon mutane ba ɗabi'ar ta ba ne. Kallon mutanen ma baki ɗaya. Za ta iya ɗaga ido ta kalle ka, amma idan za ka tambaye ta abu ɗaya da ta kula da shi a tare da kai lokacin da ta kalle ka, zai wahala ta iya faɗa guda ɗaya. Abdallah ne mutum na farko da ta ɗaga ido ta kalla, dukkan shi ya samu wajen zama a tare da ita. Abida ta yi min magana an ba mu notice na wata 3, ko za mu sake kama wani gidan tare idan ina so. To daman Ladidi tana ta yi min magana mu koma can Legas da zama, saboda Sakina nake ta kaucewa magana. Wata irin buga zuciyar Fa'iza ta yi, ƙaran na toshe mata sauran maganganun da Furera take yi. Su koma Legas? Abdallah fa? Soyayya da take masa fa? Shi kenan? Fatanta na waiwaye ta wata rana ya ruguje? Fa'iza! Ta ji muryar Furera bayan ta taɓa ta. Kuka kike? Menene? Koma Legas ɗin ne ba kya so? Hannu ta sa ta share hawayenta tana girgiza Furera kai a hankali. Ganin yadda jikinta ya sanyi. Fa'iza ta sani wahalar duniya mahaifiyarsu ta sha don ganin rayuwarsu ta inganta. Lokacin da iyaye da yawa suke ɗora yaransu talla don neman mafita, ita da kanta take fita talla, su ta tura su makaranta. Ba za ta manta Sakina ba da ta taɓa cewa ayya, da kin dinga zama idan muka dawo daga makaranta mu sai mu fita. Ki dinga hutawa don Allah. Dariya tai, amma ƙarancin shekaru bai hana Fa'iza ganin ciwon da yake cikin idanuwan Furera ba. Hutu Sakina, ai hutuna ya ƙare daga ranar da ƙasa ta rufe idanun mahaifinku. Kawai dai ina da zaɓin da iyaye da yawa da ke ɗora yaransu talla ba su da shi. Ina da ‘yancin da zan fita a madadinku. Kuma komin gajiya da za ta kwaso, sai sun hira take kwanciya. Sai ta tabbatar a ciki babu mai wata matsala. Idan za su nuna suna son abu, idan har bai fi ƙarfinta ba sai ta yi musu. Yadda take sakewa da su, ta zama kamar wata ƙawarsu, ya sa komai ma faɗa mata suke. Ko Abdallah abin da ya sa Fa'iza ta kasa faɗa mata, dan tana ganin ita kaɗai take kiɗanta tana rawarta. Da ya ce yana son ta da tuni ta faɗa, da yanzu ta yi amfani da soyayya da suke yi wa juna wajen zame mata hujjar ƙin son komawa su Legas. Yanzu idan ta buɗe bakinta ma me za ta ce? Su zauna ko zai dube ta wata rana? Ko da ta kwanta ma bata nemi bacci ba, dan ta san ba zai taɓa bata haɗin kai ba. Ta rufe idanuwanta ne tana barin fuska Abdallah da take mata yawo, tana taya ta hira har lokacin da ta saba tashi don yin sallolinta, kafin ta raba jikinta da katifa. Kin ga yadda idanuwanki suka yi zuru-zuru? Ba ki da lafiya ne? Sa'adatu ta tambaye ta tana ƙoƙarin haɗa idanu da ita, kamar za ta iya ganin gaskiya abin da yake damunta a cikin idanuwa. Ke yanzu kina iya ganin ramar da wani yayi? Sai Sa'adatun ta yi dariya, wadda Fa'izan ta san ta ƙarfin hali ce kawai. Ƙoƙari take da dukkanin zuciyarta ta ga ta fara dawowa daidai. Matsalar ita ce, duk wani lalube da take, ta manta shi daidai ɗin yadda yake, yadda ake jin shi. Neman ranakun da ta taɓa tashi babu wani ciwo a cikin zuciyarta take yi, ta manta. Yadda in ta fitar da iska ta shaƙi wata bata jin wani abu na rabewa a cikin ƙirjinta. Ranakun nan da bacci yake zame mata hutu, ba wani abin tashin hankali ba saboda mafarkan Tahir. Ta farka zufa ta jiƙe ta kamar an kwara mata ruwa, numfashinta yana sama cike da barazanar ɗaukewa. Ko ta buɗe bakinta don ta yi gunjin kuka ko za ta samu sauƙi, babu sautin da yake fitowa, sai wasu hawaye. Ba ta ma sanin jikinta na ɓari wani lokacin sai ta ji Fa'iza ta dafa ta tana tofa mata addu'o'i. Da rana ko me za ta yi tana jin Tahir a duk fitan numfashinta. Abin da take ji a kan shi ne a yanzu bata sani ba. Wayarki na wajena, Abdallah ya ce mata. Sai kawai ta ɗaga masa kai, don ita haranta ta manta da wata waya. Don ba ta ita take ba, idan ta kunna me za ta yi da ita? Tunda idan ta fito an yi aiki da ita, ta yi ƙoƙarin yin hira, Da ta koma ɗaki banda kwanciya babu abin da take so ta yi da rayuwarta har yanzu. Ta dai ɗauka ta gama kuka a gaban kowa, sai da ta fito da nufin zuwa wajen Abida. Kafin ma ta taɓa labulen ɗakin da sallama, magana Abdallah ta manta da ita abin da ta zo tambayar Abida. Kwanan shi 2 a unguwar nan amma. A masallaci yake kwana ina jin. Ya ƙi tafiya. Na yi na yi ya tafi ya ƙi tafiya. Kin ga babu abin da ban ayyana a raina ba. Yadda zan manta shekarun da suke tsakaninmu idan na gan shi. Ba dan yana ɗan uwana ba, amma ina ganin shi, ina ganin yadda ya koma na ji hawa yana min barazana. Abdallah ya ƙarasa magana muryar shi na karyewa. Idan na bar shi ya ganta me zai ce mata? Duka maganganun shi ba za su canza komai ba. Kar ganin shi bata bari ya ƙarasa magana ba, ta ganta a tsakiyar ɗakin. Ya Tahir ne? Shi ne ya zo? Kai Abdallah ya ɗaga mata. Yana waje? Kan da ya sake ɗaga mata. Sai ta juya, ko mayafi ba ta yi tunani ba ballantana takalmi. Abdallah ya nufin bin bayanta, Abida ta hana shi. Duka tausayi suke bata. Za ta yi ƙarya kuma idan ta ce har yanzu ƙaddararsa bata sa hawaye sun zubo mata ba. Ƙofar gidan ta ƙarasa, yana tsugune a gefe, ya haɗe kanshi da gwiwa. Bata fita gaba ɗaya ba, bata san kuma ya aka yi ji tsayuwarta ba. Ya ɗaga kai dai, kafin yi wata irin miƙewa yana tsayawa a gabanta. Kallonta yake idanuwan shi cikin nata. Bata taɓa juriya kallon idanuwan shi irin haka ba, kamar yadda bata san ta haɗe gidanta waje ɗaya cike da taraddadi ba. Idanuwan shi ne, amma kuma ba nashi ba ne a lokaci ɗaya. Kamar yadda da ta kalli fuskar shi, ta ga shi ne a idanuwanta, amma kuma ba shi ba ne a zuciyarta. Ya canza fiye da ramar da idanuwanta za su iya gani. Sa'adatu, Sa'ada, sai ya kasa ƙarasawa, ya sadda kanshi ƙasa, ya sake ɗaga yana kallon Sa'adatun da gashi a gabanta, amma idanuwanta sun nuna neman shi take. Sa'adatu, ya kira ta muryar shi na sauka can ƙasa. Duk wata tambaya da nake da ita ta ɓace min. Ga ka a gabana ya Tahir. Amma me yasa babu abin da nake so in tambaye ka sai inda kake? Ko kafin in furta tambaya ba ta yi min ma'ana ba. Kaga da na furta sai ta sake hargitse min. Where are you? Ta ƙarasa da turanci ko zai fahimci abin da take son tambayar shi. Ko ita da kanta za ta gane abin da take so ta tambaye shi. Ban sani ba. Ban sani ba Sa'adatu. Wataƙila ina tare da ke ɗin da na raba da kaina. Ban sani ba. Numfashi nake babu gargada. Gani da alamar rai a jikina, amma ba na jin rayuwa tare da ni. Kai ta jinjina tana jin ta fahimce shi. Ta fahimci duk wata kalma da ya faɗi. Sai dai fahimta ta sauka mata da wata irin gajiya mara misaltuwa. Shi kenan ko? Ni da kai. Shi kenan? Ta tambaya da wani nisantaccen yanayi a muryarta. Tana ganin yadda ya da fuska kamar ta ji masa ciwo da makami. Ina so in tafi ne. In ganki kafin in tafi. Kin ga yanzu da na ganki sai nake jin babu wata sauran tazara da zan saka a tsakaninmu fiye da wadda na yi. Ta ja numfashi ta sauke, ta sake jan wani ta sauke da faɗin ka je kawai. Ka tafi ya Tahir. Allah ya sama maka sauƙi a tafiyar. Sai ya jinjina mata kai. Ta ina za ta fara jin haushin shi bayan ya koma haka? Ta ya za ta ga laifin shi? Bayan tuhumar da yake wa kanshi ta yi girman da ta kashe hasken da bata taɓa ganin idanuwan shi babu shi ba. Wace tambaya za ta yi masa kuma? Sun nemi sauƙi, sun kuma samu a tare da juna na dare ɗaya kawai. Yanzu kuma ya zame musu dole ne su nemi sauƙi ba tare da juna ba. Yadda da take jin kunci, yadda ta ɗauka ƙaddara ta gama wasan kura da ita ta jefo ta a maimakon ta ajiye ta a hankali. Tahir bata ga alamar ƙaddara ta jefar da shi ba har yanzu, balle ya numfasa ko yaya ne. Na gode, na gode da komai. Ina maka fatan alkhairi ya Tahir. Wani abu ya da fuska da yake kama da kwatanta murmushi. Ban kwana kike min ko Sa'adatu? Sai ta ɗan ɗaga kafaɗinta, hawa yana zubo mata. Me ya rage? Ta tambaya. Ya girgiza kai yana haɗiye wani abu da yake jin ya fi ƙarfin maƙoshin shi. Ya saka hannun shi duka biyun yana rufe fuskar shi. Idan kuma Sa'adatu ba za ta yi ƙarya ba, za ta ce tana jiyo hucin fitan numfashin shi. Kafin ya sauke hannuwan yana kallonta. Idanuwan shi sun mata wani irin wayan fiye da ɗazun. A hankali ya furta babu. Ni ma na gode. Juyawa za ta yi, ya yi saurin faɗin bari in fara tafiya. Don Allah. Sai ta ɗaga masa kai. Tana kallo ya juya. Duk wani taku na ƙara nisanta mata shi daga zuciyarta. Ta rasa nisa ya mata, Ko kuma hawayenta ne suka dishe mata ganin shi da wuri. Ta saka hannu ta goge, tana jin yadda da gaske komai ya ƙare. Kamar dama zuwan Tahir ɗin take jira ya tabbatar mata da ƙarewar komai. Da ta shiga gida, Abdallah ta samu a tsakar gida sai kai kawo yake. Yana ganin ta ya saurin ƙarasowa inda take. Sai ta kauce masa, ta je ta ɗauki buta ta wanke fuskarta, sannan ta dawo. Sa'adatu, ya kira. Ta san ko me yake son faɗa mai muhimmanci ne tunda har ya kira sunanta. Komai ya wuce fa yaya. Na maka alƙawarin komai ya wuce daga yau. Ina wayata? Dama kalaman da yake son faɗi sun ƙi haɗuwa. Ko da yake ta juya su. Ƙarshen su tambayar ko tana lafiya ne, sai kuma ƙarfafa mata gwiwa akan cewar komai zai yi daidai. Kallanta yake kamar bai yarda da ita ba. Sai ta yi dariya. Ba ka yarda da ni ba ne ya Abdallah? Ka san ko zan yi wa kowa ƙarya ban da kai. Numfashi ya sauke yana jinjina kai. Ya yarda da wannan. Don tasowarta, ko ɓarna ta yi aka tsiye ta, ta ce ba ita ba ce. Shi idan ya tambaye ta za ta faɗa masa ita ɗin ce. Tana ƙara girma kuma tana ƙara gina wannan gaskiya a tsakaninsu. Ko ta ɓoye wa kowa banda shi ya sani. Komai ya wuce. Kuka, damuwa, babu wani abu da zai canza wannan ƙaddarar yaya. Kai ya jinjina mata. Damuwarki ce ba na so dama. Dariya ta sake yi. To ai na daina damuwa insha Allah. Kai ya sake jinjinawa. Ko dan ya kwana biyu bai ji dariyarta ba ne, shi yasa yake jin sautin ya masa wani iri. Tafiya ya ɗauko ya daga ɗaki ya miƙa mata. Da ta karɓa sai ta buɗe ta tana ciro batirin, sannan ta zare sim ɗin ta miƙa masa. Ka siyo min sabo. Karɓa yi. Zan taho miki da shi insha Allah. Ba ta amsa shi ba ta wuce ɗakinsu. Fa'iza, ana goge account ɗin Facebook a sake wani sabo kuwa? Fa'iza ta ɗaga mata kai. Sosai ma. Sai ta zauna. Yauwa, an jima za mu goge tsohon na sake buɗe wani. Da idanuwa Fa'iza take binta, ganin sauyin da yake tare da ita yau ɗin. Sauyin da su duka suka ƙi yarda da shi daga farko, sai da suka ga wannan ramar da ta yi ta fara ɓacewa. Dan Abida sai da ta ce za ta yi tuwo, da ji Sa'adatu na faɗin tuwo kuma amma, mai da yaji fa muka ci da rana. Ni wallahi bana cin tuwo. 100 zaki bani a siyo min indomin in dafa. Tukuna ta yadda ko da Sa'adatun bata dawo daidai gaba ɗaya ba, to ta fara. Sai dai yau kallon ta Fa'iza take tana mamakin ƙarfin hali irin nata. Ba za ta ce bata jinjina a ƙoƙarin Sa'adatun ba. Yau dai da in ta tana za ta yi nisa da Abdallah, ta ji kamar ana zare wani zare ne da yake na naɗe da tsokar zuciyarta. Sai ta ji tana so ta je ta kama hannun Sa'adatu, ta ja ta ɗaki, ta tambaye ta inda ta samo ƙarfin halin ci gaba da rayuwa bayan Tahir ya bata. Ita fa ba ma wata soyayya suke yi da Abdallah ba, amma take jin kamar ƙarshen duniyar ta ya zo. Da Abdallah ya shigo, sai ta yi saurin wucewa ɗaki ko gaida shi ba ta yi ba, saboda ba ta yarda da kanta ba ko kaɗan. Shi ko da ya gama gaisa da Abida, aka zuba masa abin karin kumallo. Yana ci, idanuwan shi na neman Fa'iza a tsakar gida. Har ya gama jan jikin shi bata fito ba, dole ya tashi ya tafi. Daga makaranta kuma sai ya wuce gareji, saboda tun yana makaranta ake kiran shi. Shi yasa sai dare ya koma gida. Ruwa ya fara watsa kafin ma ya nemi abinci. Ga wata gajiya da yake ji har cikin ƙasusuwan jikin shi. Da ya ci abinci ya gama ya fitar da kwanonin ne Abida ta kira shi. Gidan ka samar mana ɗan madaidaici da za mu iya zama mu kaɗai. Bai bata ta sauke magana ta bai ta da faɗin su Fa'iza fa. Kallon shi take, yadda duk ya rikice, shi yasa ta kasa gaya masa da safe. Ta ce tana tunanin za su koma Legas. Abincin da ya gama ci yake tunanin ya nutsa masa ne, ya je yana hautsinawa tare da barazanar dawowa. Legas kuma? Su duka? Har da Fa'iza? Ni kuma fa? Ya zan yi kenan amma? Idan ta tafi ya zan yi? Tambayoyin suka ƙwace masa ba tare da ya san a fili yake furta su ba. Miƙewa ya fice daga ɗakin. Abida ta bi shi da kallo. Ita kuma yaran ta bi soyayya ce ƙadara su? Ƙofar ɗakinsu ya tsaya ya kai hannu da nufin ya ƙwanƙwasa. Sai ga Sa'adatu ta fito. Shayi ne Fa'iza ta dafa musu, ta fito ɗaukar cokali. Ya Abdallah, ta kira da mamaki. Ina Fa'iza? Ya tambaye ta. Sai ta ɗan kalli ɗakin ba tare da ta amsa shi ba. Fa'iza, ya kira, yana sa shayin da Fa'iza ta kurɓa bin wata hanyar daban. Ta soma yin tari tana miƙewa, da hijabin da ta ishe a jikinta bata cire shi ba. Kafin ta ƙaraso Sa'adatu ta koma cikin ɗakin. Ita kuma ta fito ta same shi tsaye a bakin ƙofa. Tarin da take ta nema ta rasa lokaci ɗaya kafin wata shakuwa ta maye mata gurbin tarin.
Lokacin da Abdallah ya kama hannunta ya soma janta. Sai da suka je sauran gidan da yake da hasken ƙwallon lantarki tukunna ya tsaya. A lokacin yana riƙe da damtsen hannunta. Yayin da take jin ɗumin nashi hannun yana ratsa ko ina na jikinta. Legas za ku koma? Me yasa? Ni kuma fa? Yake tambayar ta yana saka idanun shi da suke ɗauke da wani maiƙo da ya girma na hawaye a cikin nata. Ta ga ɓangarori da yawa nashi, har kuka ta gan shi yana yi. Sai dai bata taɓa ganin wannan ɓangaren ba. Tsaye yake a gabanta kamar ɗan ƙaramin yaron da ake son ƙwacewa abu mafi muhimmanci a rayuwar shi. Tsaye yake yana buɗe mata wani abu da take jin idan ta tsaya ƙare masa kallo za ta nutse a cikin shi. Ya Abdallah, kai yake girgizawa, ba sunan shi yake so ya ji a bakinta ba. Dan ban ce ina son ki ba ne zaki tafi? Ba ni da komai ne Fa'iza, shi yasa. Idan na ce ina son ki, inda kalmar za ta kai mu nake hange da nisa sosai. Ina riƙe da kafaɗin amma har yanzu. Ban tsaya da ƙafafuwana ba. Idan na sake ta na ce in riƙe ki, faɗuwa za mu yi tare. Rintse idanuwanta ta yi saboda yadda ya ƙara ƙarfin riƙon da ya mata kamar zai karya ta. Da yadda ake faɗin ƙaramin jikin da take da shi, ita bata cika gani ba. Amma yanzu a gaban Abdallah ji take ta ƙara ƙanƙancewa. Kalaman shi kuma nema suke sabatar da ita gaba ɗaya ma. Don Allah kar ki tafi. Kar ki min nisa. Ba zan iya jurewa ba. Sai ta tsinci kanta da ɗaga masa kai da ya masa alƙawarin da bata sanya za ta yi ta cika masa ba. Tana gani ya sauke wani numfashi, ya rintsa idanuwan shi ya buɗe su yana sake sauke numfashi. Kafin ya ɗaga mata kai yana sakin hannunta, ya fice daga gidan gaba ɗaya.
Tabɗija. Wannan shine ana dara ga dare yayi. Shin su Fa'iza za su fasa komawa Legas ɗin saboda Abdallah? Ko ko Fa'iza za a bari ita kaɗai saboda Abdallah? Ko ko Abdallah ne zai haƙura yana ji yana gani su tafi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.